Hindu matar Abu Sufyan ta kawo karansa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa bai ciyar da ita da 'ya'yanta. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba ta shawara cewa ki ebi abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki, amma kar ki ƙetare iyaka. Sunana Shaya Yushau Ahmad. Asali ni an haife ni ne a Bade Local Government da take cikin garin Gashuwa, wato jihar Yobe kenan. Na tashi a gaban mahaifina wanda asalin malami ne da yake karanta da Alƙur'ani. Asalinsa shi mutumin jihar Local Government ne ta Jigawa. Lokacin da na fara wayo muka fara karatu irin na allo a gabansa. Shekara 9 muka yi da shi daga bayan zaɓen Shagari na farko. A wannan lokacin daga baya ya kai ni wajen ɗan uwansa wanda shakikinsa ne, watan wansa ne da yake Kano. Tun daga 80 har zuwa 83. Daga nan gurin kuma na koma wajen mahaifina. Daga baya na koma Potiskum ci gaba da dai karatu, shine na ƙara koma wajensa. To a daidai lokacin ina karatu na Alƙur'ani kuma ina karatu na littattafai har zuwa lokacin shekara ta 1991 shine na dawo cikin garin Bauchi. Na shiga College of Islamic Studies da take nan garin Bauchi tun daga 1993 kai ko zuwa 1999. Da wannan lokacin na gama tsarin karatu na shiga aji, amma duk karatuka na da ne a baya karatuka ne wanda ya zamanto ko dai irin na allo ko kuma na zuwa gaban malami a yi karatu. Na gama karatu na College of Islamic Studies 99, nan take na ci gaba da karatu a wannan shekarar ba tare da ƙaƙƙauta ba. A nan Baka suna wani course da ake kira Arabic Education Diploma kenan a nan Bakas 2021. To Allah masarki ya kaddara mun tafiya jami'ar musulunci ta Madina. Na je na shiga kulliyatul watan kwalejin nazarin shari'ar musulunci a nan Madina kenan a shekara ta 2001, na kammala shekara ta 2005. Alhamdulillah a wannan shekarar na gama. Sa'an na interview guda biyu, interview na masters da kuma interview da ake na postgraduate diploma. Sai Allah ya kaddara mun ban samu na masters din ba a wannan shekarar, amma sai na samu na postgraduate diploma din a harkar alƙalanci da kuma siyasar musulunci. Shine na yi shekara guda na kammala watan shekara ta 2006. To shine sai na dawo Najeriya a wannan shekara. Malami na farko na Qur'ani shine mahaifina, shine Malam Yushau Ahmad, wanda bara ma Allah ya man rasuwa. Ko ni Malam Sule shine farkon wanda na fara karatun littafi a wajensa. Akwai Alarma Ɗan Bindige, sananne ne a cikin anan jihar Yobe, shine malamina na Qur'ani. Malamina na littafi akwai Malam Adamu, shi ma a nan Potiskum. To a nan garin Bauchi kuma akwai marigayi Malam Nayashi wanda yake a nan Dutsen Tanshi, Malam Ibrahim Idris limamin Gwallaga, shi yana nan da ransa. Kamar su Dr. Sani Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, to muna daga cikin wanda muka lazamci gurinsa, da kuma Dr. Muhammad Sani watan Birnin Kudu kenan, wanda aka fi sani da Dr. Birnin Kudu. Sai waɗanda na tasirantu da su kamar ɓangaren ilimi na shari'a, akwai wanda gaskiya na tasirantu da su, wayannan yawancin su duk Larabawa ne a harkar abin da ya shafi shari'ar musulunci da kuma harkar alƙalanci da kuma harka na siyasa ta musulunci, wanda da yake waɗansu ilmuka ne waɗanda a can an fi samun ƙwarewa a wajensu. Ilimin da na fi karkata zuwa gare shi ne ilimin shari'a da harkar alƙalanci. Na tashi wani sabo. Wanda ya zamanto yake da tarkoko shine kaman ya shahara da sauran ɗalibai na tsangaya yana wahala da su, shine sumunin yusikum lafiya auladikum da zakar misal hadal unsayin.
Wannan sumunin yana daga cikin abin da yake ya wahal da ni sosai da sauransu. Akwai su, yana daga cikin gun da nake jin daɗi karanta su, kusan ƙarshe-ƙarshen Suratul Furqan ko kuma Suratul Mu'minun, afasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Wannan ɗan ƙarshen wannan surar, ayoyin biyu ko uku na ƙarshen ta yana daga cikin inda nake jin daɗin karanta shi, da ke kuma yayin da nake karanta shi tadabburinsa daban ne. Ma'anarsa, kuna zaton cewa Allah ya halicce ku ne kawai don wasa ko don wargi, kuma ba za ku kuma zuwa ga wajen Allah ba? Ko sau da yawa a wajen sallah yana daga cikin ayoyin da na fi karanta su. Wallahi hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk abin da yake da alaka da ilimin da na fi maili gare shi. Hadisan da ya shafi harkar alƙalanci, kamar wani hadisi mashahuri, ce hadisi Manzon Allah yake cewa law yu'tan nasu bi da'awahum, da a ce mutane suna za a ba su kawai daga lokacin da mutum ya ce yana bin wani kaza, kawai ya je a karɓa bashi. Shi ya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da an karɓi jina na mutane da dukiyoyinsu a baya waɗansu. To wannan hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin fikihun da yake ciki, da kuma hadisin kissar Hindu, matar Abu Sufyan, ta kawo ƙarar mijinta cewa bai ciyar da ita irin abin da ya dace da ita da 'ya'yanta, ta kawo ƙaransa wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudhi ma yakfiki waladaki bil ma'ruf. Shi inna Aba Sufyan rajulun shahi. Abu Sufyan mutum ne mai ƙwauro, baya bani abin da zai ishe ni da 'ya'yana. Shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba ta shawara cewa khudhi ma yakfiki waladaki bil ma'ruf, ki ebi abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki, amma kar ki ƙetare iyaka. To fiƙihun da yake cikin wannan hadisin da irin fa'idun da yake cikinsa, wanda da yawa mutane suna karanta hadisan suna ba da ma'anarsa, amma asrarin da yake ciki, sau da yawa mutane za ka samu ba sa isar da saƙon da muradin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nufi a cikin hadisin sosai. Ban taɓa samun wani farin ciki da ya kai shi ba, shine da aka mun albishir na samu jami'a Islamiyya. Da na yi tsawon shekaru wajen 10 ina addu'a Allah ya sa na je, watan jami'ar Musulunci ta Madina. To wannan ranar ba wani farin ciki a duniya da taɓa yi fiye da shi. Duk ni duk abincin da yawanci Hausa suke so ina son sa. Ina da iyalai haka da mata da kuma yara, alhamdulillah. Yanzu alhamdulillah ni ba ni da wani burin zuwa wata ƙasa, sai dai kawai duk lokacin da buƙata ta in je Saudiya, in koma Saudiya, in je aikin hajji na dawo. Akwai matsalolin, to amma su ba za a iya faɗar su ba. Matsaloli ne masu tarƙoƙo. To asalin su yawanci an je wajen mutane ne daban-daban, an je wajen wannan, an je wannan, da ƙarshe su dawo wajena. Waɗansu za a gaya min cewa an je guri kaza, wani ya ce a zo wajena, wani kuma sai bayan na warware ma tukunna sai na gane cewa matsalar ta yi tadawuli wajen mutane, wato an yawo da ita. Wata matsaloli ne wanda suke masu hatsari a tsari na zamantakewa, da kuma aka zo min da su a matsayin fatawa. Kuma alhamdulillah Allah ya min tawfiki na iya ansa su, na ba da ansa kuma aka samu halli nan take. Abu ya shafi iyalai, ya shafi family, wanda kaga bai kamata a faɗe su ba da sauransu, amma suna da wahala, suna da ban tsoro, suna da kaza. Amma dai alhamdulillah, gwargwadon ɗan abin da muka sani ɗin na a baya a karatun da aka ga aka yi, aka ɗora su akan wannan tsarin ilimin da aka koya ɗin, kuma aka warware su da sauransu haka ina. Da haka gaskiya ta ban wahala, ta ban tsoro, ta ban hatsari, amma dai an kai ga zuwa ga warware matsala da sauransu.